الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, da cikin yardarsa da lamuncewarsa muka samu kanmu a wannan gari, garin Gwaranyo, ba don komai ba don tunatar da 'yan uwa gyara mu gyara kayanmu, mu gudu tare don mu tsira tare, mu waɗi magana Allah da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka 'yan uwa, mu ne muku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku, mu ne muku fata Allah ya tabbatar da yardarsa da amincinsa gare mu. Kamin komai muna addu'a, ya Allah, muna tawassali da suna kyakkyawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, matsaloli insecurity da muka damu muke ciki, ya Allah, ka magance mana wannan matsala. Allah, ka yi mana maganin ta, ya Allah. Allah, duk wanda adda hannu ciki, Allah, ka kakkare shi. Allah, in yana shiryuwa ka shirye shi. Allah, in bai shiryuwa, Allah, ka kakkare shi. Allah, in kuɗi gare ka mai sai goro ko abin sayi ne. Allah, in kujera gare ka yi mata karewa biliyan guda, ya Allah. Allah, in ƙarhi gare, Allah, ka tura mai rashin lahiya. Allah, in basira gare ta tsara yadda za a ce mut amana bayan Allah, Allah, kamar sai mahaukaci, ya Allah. Ya bayan Allah, babu lokaci kuma wannan kujera ta malaman mu ce insha Allah. Amma dai taƙaice, Bahaushe na karin magana, lokacin abu a yi shi. Lokacin abu yanzu muna cikin wasu kwanaki masu daraja, masu falala, masu albarka, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ya bayan Allah, ya kamata wayannan kwanukan da ni da kai da mu da ku da duk wanda an musulmi a ce ya tunkari wayannan kwanukan da tuba zuwa ga Allah, tuba mai kyau. Duk abin da nika yi na sani na daina in saɓon Allah ne, wanda ka kai ka sani ka daina in saɓon Allah ne, wanda muka yi mun sani mu daina in saɓon Allah ne. Saboda ni mu huskanci wayannan kwanukan masu daraja, masu falala da Allah yake lillinka lada. Allah shi ɗaya san adadin irin ladar da yake bawa bayan da suka yi ayyukan alkhairi cikin irin wannan. Don haka ya bayan Allah, Allah yana ce mana, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Menene?
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Ya take? Ya bayan Allah, Allah yake kiran masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani da suka yadda da Allah shine abin bauta, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa, shi ka daga daraja, shi ka saukewa, shi ka basuwa, shi ka hanawa, shi adda sama, shi adda ƙasa da abin da a cikin su. Allah ya ce tubu ilallahi taubatan nasuha, ku dawo ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau. Man kana alal ma'asiya falyatrukuha, duk wanda yake kan saba ma Allah sai ya daina ya bari. To idan mun samu wannan wayannan kwanukan sai mu tunkare su da ayyuka na alkhairi. Allah ya nuna muna falalarsu da darajarsu. Allah ya yi rantsuwa da wayannan kwanukan guda 10, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wal fajr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والفجر وليال عشر.
Ya isa. Allah ya ce wal fajr, Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir. Alfijir wannan da ke fitowa sanda muke za mu yi sallah asuba, Allah ya rantsuwa da shi. Bayan ya rantsuwa da shi sai Allah ya ce wa layalin ashar, darare guda 10. To malamai yannai guda 10, malamai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fassara cewa wayannan kwanukan yannan guda 10 ana nuhin na farkon Zilhijja, na farkon wannan watan da muke ciki. Allah ya yi rantsuwa da su saboda muhimmancin su. To akwai ayyukan da ake son bayi musulmai masu imani su yawaita aikatawa a cikin wayannan kwanukan. Na farko akwai buƙatar yin azumi tun daga 1 ga wata har 9 ga wata. Tun daga 1 ga wata har 9 ga wata. Duk wanda Allah ba shi iko da dama, yana da lahiya, bai da olsa, akwai wadatuwa, to tun daga 1 ga wata har 9 ka azumce su. Allah ɗaya san adadin ladar da zai baka. In ko akwai matsaloli, to ka yi na 9 ga wata, ranar Arfa. Ranar Arfa ita ɗai in ka yi ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saumu yau Arfa yukaffiru sanataini. Azumin da bawa zai yi mai imani a ranar Arfa 9 ga watan Zilhijja kenan, yana kan Allah na kankare ma bawa in yayi wannan azumi zunuban shekara 2. Wagga da wadda ta wuce Allah zai yahi maka saboda kayan azumin yini guda ranar Arfa. Da haka ya uwa, kowa kai ya bari a bashi, kowa ya aikata. To azumi kenan. Na biyu cikin ababen da ake son mutum ya yawaita akwai at-takbir, ka yawaita kabbara, wa tahmid, ka yawaita Allahu akbar, ka samu wuri ka natsu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. At-tahmid kana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa subhanallah kana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ana buƙata. Sannan na uku as-sadaka, ana son a yawaita sadaka. A wani hadisi yake nuna babu wasu ranaku da Allah yake lillinka lada ta sadaka in bawa yayi irin wayannan ranakun guda 10. Irin wayannan ranakun guda 10 in kai yi sadaka, Allah ɗaya ya san irin abin da zai linka maka. Ta wuce irin yadda ake tunani. In ka bada 100 Allah ya baka 700. To nan lillinka ma ne za a yi, lillinka maka za a yi. Da nan ne nake kiran ɗan uwa, ‘yan uwa masu albarka, da ni da ku da wanda sauti ka kaima, mu yi amfani da wayannan kwanukan 10 na wannan warkon watan na Zilhijja mu mori rayuwarmu. Wallahi duk wanda a wurin ga babu wanda adda tabbacin za a dawo wata shekara tare da shi. Ko akwai mai tabbaci? Akwai mai tabbaci? Wane guziri kai?
Wane tanadi ka yi? Ai yanzu an fara ruwan sama, muna nan muna sassabe, muna kai taki, muna gyara don mu samu abinci mai yawa, mai kyau, mai albarka. To ita lahira mi kai mata tanadi? Ita da baka da tabbaci, ko yanzu, ko an jima, ko gobe, ko jibi, ko citta, ana iya ɗauke ka, a ɗauke ni, a ɗauke wancan, a ɗauke ka, babu mai hanawa. Kuma abun da ka aikata shine za a baka. Duk wanda baka yi ba, baka riga ka yi ba, sai in ka yi aiki. Cikin sadakokin nan akwai as-sadaqatu jariyatin ko jariyatun, in ji malamai. In ka yi sadaka wadda take gudana, wannan sadakan mai gudana kuma tana ɗauka ababe da yawa, kamar ka gina titi nan Goronyo, a ce titin ga akwai matsala, Allah ya hore ma akwai kuɗi, sai ka sa a yi dallon mai kyau, a yi mai kyau har a naɗa duniya. In dai wannan titin na nan, ko ka mutu, duk wanda ya bi sai an kai ma lada a kabarinka. Ko akwai inda aka buƙatar ruwan sha, babu ruwan sha, ka je ka gina musu rijiya, ana amfani da wannan rijiyar, ko ka mutu sai an kai ma lada a kabarinka. Ko kai shuka wani icce, ka shuka wani ice, al'umma suna amfana da wannan ice, ko kana cikin kabari sai an kai ma ladarka. Ko ka gina wani irin katafaren masallaci, ana sallah ciki, ana karatun Alkur'ani, ana karatun hadisan Annabi Muhammad, ana karatun maganganun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko yi sallah ciki sai an kai ma lada. Ko yi karatun Qur'ani, in an bashi lada sai an kai ma. In ya sauke Qur'ani ciki, duk ladar da an ka bashi, kana can kabari account ɗinka alert ɗaya haka ji kana jin alert, alert, alert ɗin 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 ɗin. To amma kayi nayi, ni da kai nan ba mu iya, ban iya gina masallaci banda baka iyawa, baka iya gina makaranta dan miliyoyi na, ni ko ban da miliyoyi, kai baka da miliyoyi, yan kwarori ne da miliyoyi, amma ina da kuɗin da na iya sayan rago na yi layya, ka sai rago ka yi layya, ka sai maraƙi ka yi layya, ka sai raƙumi ka yi layya. To wannan watat in ka yi, ka sa ta ta zamo ma kamar ka gina katafaren masallaci. Katafaren masallaci, ina na za ka kai? Akwai inda za ka kai, ka ba wannan ƙungiyar tamu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda Sheikh Al-Imam Abdullahi Bala Lau yake jagoranta. Wallahi ka san in ka danka wannan wata, ka danka ta amana, kuma an riƙe ta amana, kuma ta zama maka sadaka tijariyatin. Saboda ni akwai babban masallaci Central Mosque wanda aka gina a masallaci Abuja, bayan na gwamnati babu wanda ya kai shi tsakiyar garin Abuja. Da tallafin da kuke bai na wannan watat da kai yanka ta akuyarka, ta ɗan bunsurunka, ta ragonka, ta sanka, ta shanuwarka, ta raƙuminka, da ita an ka haɗa kwai yi sallah masallacin nan, wallahi sai an kai malada. Mutum miliyan nawa ka sallah a masallacin Abuja? Kowa an ka bashi irin yadda an ka bashi 25, sai an haɗa su gaba ɗaya. Kai an ce kana nan gore ya kwancin ka, ɗakin matarka, gadon matarka, sai ka ji ala ɗaya ya fada baka ma sa an yi ba. Amma an ce ka kawo, ka kiya, an ce kawo fatar ga, ko baka kai can ba wani zaka ba ya canye, da an baka wannan ladar ta tsaya, ba sai rikatin jariya ba ce, wala ta tsaya. Wannan da ka saba ba, in ya taho ya ce dan tumba, to wata ga, ka ce wallahi ko to ba matsala, nawa aka sai da wata? Ya ce ma 1000 ko 1500 ko 2000, sai ka ce da 2000, ka ce gata wata ga muna buƙata, sai ka tattaro ta ka kawo ma shugabannin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na garin Gwaranyo. Su ko su tattala su kai jihar Sokoto, su kai cibiya can Sokoto. Sokoto in ta yi kwanaki ta haɗa tireloli ta kai ta tura can Abuja, a tura Kano, akwai wayanda ka zuwa a je a gyara a sa ta irin wayannan wuraren. Kana kwancin ka lada na taho maka, kana raye ko ka mutu. Amma da ni da kai, wani ya an ce sai ya ga cewa sun kware mu, su mutanen ga sun cika roƙo, har da wata ba su bar muna. A'a, ba roƙo mun ka cika ba, mu son muka yi mu shiga aljanna tare da kai, mu son muka yi mu tsira, mu samu rahama. Yan uwa ne, innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Mumini da mumini yan uwan juna ne, yadda yake so ma kai ne rahama da jin kai da aljanna Allah da tausayi, yana so ma dan uwansa. Dan haka shi yasa malamanmu da almajiranmu da shugabanninmu suka ganin cewa kowa ya sai ya shigo an yi da shi dan mu samu shiga aljanna, mu dinga wa juna lale a cikin aljanna. Saboda abin da bai taka kara karya ba, ba mu son naman layyaka, riƙe naman Ka duk abin da haka so, watan nan kawai muka so ka tallabo ka kawo, ka ce ga taka gudunmuwa. Wallahi ranar kiyama sai ka yi da na sanin cewa da duk inda an kai, to duk abin da ka tara na duk layan gidanka da duk wanda a ƙarƙashin ka, ka tattaro ta ka kawo nan dan more da ka gani zaka samu ranar kiyama. Amma da yawa sai ka ga muna kasalanci, muna ragganci, muna ganin cewa kamar akwai wani za a yi wani zurmu gudu ko kai da Allah sun cika damuwar mu. A'a, ya bayin Allah, mu yi mu gina mu kanmu, mu sani cewa wallahi duk abin da ka yi, duk abin da ka yi aiki, in ba sadaka tijariyatin ba ne, da ka mutu an ruhe littafin, da ka mutu an ruhe. Kun ga sallar gada muka yi, duk wanda ya mutu ba a koma ba shi da sallah, ba a koma baka azumi, ba a koma baka hajji, ba a koma baka, an riga an baka an aje. Amma in ka sadakatin jariya, irin masallaci da nake magana ko Manara TV, kuna da ta gidajen ku, ka taba jin Shata cikin ta? Ka taba jin Dan Kwairo? Ka taba ji Gazali Miko? Eh, wani Bosho ka taba ji ne? Ka taba ji Bireka a Jogonda? Ka taba ji? Sai dai ka ji alarammomi suna ta yi qala Allahu qala Rasul. In ka ji wanga ya wuce, a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Ka ji wanga alaramma gwani ya to yana zubawa Qur'ani kawai, sai ka ji natsuwa da imani ya cika, babu batsa ciki, alkhairi ɗaya a karantarwa. To duk wanda ya ba da tashi wata yana da kamisho da sakamako na ladar da duk an ka ba wa'anda ka wannan hidima, kai ma kana gidanka sai an baka wannan. Ya mutanen Gwaranyo, kuna so wannan rahamar? Kun yi alƙawalin za ku ba da watunku saboda Allah? Kun yi alƙawalin za ku taimaka? Duk wanda ya yadda zai taimaka ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Alaramma, wa aufu bil ahdi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Karanta musu.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Sake karanta musu ita.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawalin da kuka ɗauka. Innal ahada, lalle shi alƙawalin da kuka ɗauka, kana mas'ulan, Allah zai tambaye ku shi ranar kiyama. Idan ka yi layya baka ba da wata baka wa Allah alƙawali, sai Allah ya tsishe ka gaba nai ya ce dan Gwaranyo, ka yi alƙawali ka ce zaka ba da fata, kuma ka yi layya, kuma na baka kuɗin layya, ka yi layya ga me yasa baka ba da fata ba? Me yasa ka walwala alƙawali? Sai ka faɗa ma Allah. Mu ko tun nan duniya sai mu haɗa ka mu ce kana ɗaya daga cikin siffofin minahikan Allah. Dan cikin siffofin minahikan Allah mutum ya alƙawali ya saba. Dan haka mutanen Gwaranyo, na san ba ku saba alƙawali. Insha Allah ku yi ƙoƙari, in laila ka zama ta ɗaya, to ku yi ƙoƙari ku doke ta bana. Ina shugaban Gwaranyo? Eh, a wasu kusa ko to su motsa, babu lahi, kowa ya yi ƙoƙari. Wa fi zalika falyatanafas.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
A cikin wannan aka son a yi tserere ne, a yi rigangeniya. Ka aikata alkhairi ya dan uwa, mu aikata alkhairi. Wannan in mun ka aikata alkhairi, to mun samu guzuri, mun yi tanadi wanda in an je ranar kiyama kana da abin da zaka ce ma Allah, kana da dan wani abu, sai Allah ya cika da rahama ta da jinkai ne, sai ya ce wuce shige aljanna. Amma idan baka yi ba fa, Allah bai ko kallon ka da rahama. Allah ya yi ma ni'ima, zai tambaye ka, zai yi ma ni'ima. Ka ga nan yaga dabba da ya baka 200,000, 150, 300,000, 500,000, miliyan 1, ka sai rago kai ka sai sa. Wallahi ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka, duddugen ka ba zai daga ba saman siradi, sai Allah ya tambaye ka kuɗin nan ina ka samo su. Sai ka ce ma Allah, to Allah, na shuka albasa, na yi noma, na gyara, ni cire, ni kai kasuwa, ni sai suwa, ni samu miliyan 10. Ce to ya na yadda abin haka yake, to ina ka kashe su? Wala sai ka haɗa ma Allah ina ka kashe. Kaga akwai daɗi ka to ka ce Allah, na sai rago, na yi layya cikin kuɗin nan, kuma har sadaka hwata na bai, kuma na gala da ka bani gudan mai yawa. Ai akwai daɗi.
Amma a tambaye ka dai kila ka ce to na kashe kaza nan, kuma sai ka faɗa ka kashe kuɗin inda bai dace ba, kuma sai Allah ya kama ka da laihi inda ka kashe kuɗin baka yi ba. Dan haka in Allah ya maka ni'ima, ka cika ni'ima. In Allah ya maka ni'ima, ka wa Allah godiya da ni'imar da ya maka. Dan haka ya ku bayin Allah, da mu baki da mutanen Goronyo, kowa ya sani cewa duk abin da za mu yi a cikin wa'annan kwanukan, mafi girman aikin da aka buƙata mu mu da annan shine sadaka. Allah ka ba mu iko aikatawa. Allah rama Allah ce antum haula
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا fi sabilillah.
Amma akwai marowata.
فمنكم من يبخل.
Ya take?
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. والله الغني وأنتم الفقراء.
Wa in tatawallaw.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا
amsalakum. Na ga mai gida ya taho. Akwai ire-iren wayanda 'yan matasa irin waɗanga da waɗanda ba su layya. Wani sai ce to ai ni ban layya. E ka san wani yana da baka al'ada, wai tun da bai da mata bai layya. Ga kuɗi a kawun danne, ga waya 500,000 ya riƙe, ga mashin roba roba, ga mota, amma wai maciyaci bai layya, wai ba kawo mata ba. Hasarare. Ka san za ka yi auren halal? Eh, ka san za ka yi auren? Ka san ko kabari za a danna ka kamin aure? Ya Allah ka sa mu yi aikin alkhairi. To duk wanda bai layya, ko kana layyat, akwai receipt, wanda receipt gashi nan, ina shugaban Goronyo da ya zo ya yawata da shi wannan receiptin, ka saye, yana gudunmuwa ce, saboda shugabanninmu ba marowata ba ne. Shugabanninmu suna son kowa da alkhairi, ba kansu ɗaya suka so ba. Wanda bai layya sai suka yi tunanin to shi ko bai da kuɗin ba da sayan dabba ya yi layya, bai da fata, ya zai yi? Suka ce bari a shigo da shi don mu haɗa aljanna gaba ɗaya. Suka yi to da receipt. Yanzu ga wani receipt nan ɗari ɗari ta ka ko sai ina ganin ko gaban za dai yanzu ma fiya wuta guda biyu ₦100 suke, ko ba ₦100 suke ba? To ₦100 suke. To ko mi rowa ka dai ka ce da ka sai katin ga guda, ai wallahi ka more, wallahi ka more, ka more. To in kana iyawa saye gaba ɗai 5,000 ne. In kana iya ka ce a kawo ma guda 100 ka saye. In ma kana ya sayar na miliyan 2 ka saye. Na ji an bani labari wani garin Bauchi da ya ji cewa lalle bari hi guzuri zuwa ranar kiyama, sai ya zage naira na gugan naira har miliyan 2, ya ce a bashi receipt, ya ce a bashi receipt. Sannan kai dan ka ba mu wata da taka da ta matarka da ta ɗiyanka da ta yan uwanka da ta masoyanka da ta maƙotanka da abokanka, kuma ka sai muna da sai in akwai kuɗi ko na 100,000 na babu lahi wallahi, duk guzuri na kai. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabkhalu wa man yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Amun saurari karatu daga ɗaya daga cikin matasan malamanmu kuma shugaban alaramomi na ƙungiyar.